Barkanku da zuwa tashar Hausa 24 TV. Idan wannan shine farkon zuwan ko kuma kun jima kuna bibiyar mu, amma ba ku danna mana alamar subscribing ba, to muna so ku taimaka ku danna mana alamar subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Kotun Musulunci da ake shari'a malamin addinin nan Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ta umarce a yi masa gwajin ƙwaƙwalwa da kunne a wani zaman ci gaban shari'ar da ake yi masa a birnin Kano da ke arewacin ƙasar. Kotu ta bayar da umarnin ne bayan malamin addinin Musuluncin nan ya kasa amsa tambayoyin da alƙali ya yi masa a kotu. Mai shari'a Sarki Ibrahim Yola ya masa tambayoyi a ranar Alhamis. Ranar Juma'a 16 ga watan Yuli ne gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da malamin nan a gaban kotu bisa ga zargin ɓatanci ga addini da kuma tunzura jama'a a zargin da aka sha musantawa. Tun misalin ƙarfe 9:20 na safe ne aka soma zaman kotun da ke Ƙofar Kudu daura da gidan Sarkin Kano tare da gabatar da wasu sabbin tuhume-tuhume kan wanda ake zargi. Lauyoyin da ke kare Abdul Jabbaru ƙarƙashin jagorancin Barista Sale Bakaro sun soki yadda ake tsawaita shari'a da kuma sabbin tuhume-tuhume da ake gabatar a kan malamin. Sai dai alƙali Sarki Ibrahim Yola ya ce a fahimtarsa waɗannan tuhume-tuhume da ake gabatarwa wajibi ne domin a karantawa wanda ake zargi laifuka da aka buƙatar amsa a gare shi. Hakan ne ya sa kotu ta amince a karantawa wanda ake ƙara sabbin tuhume-tuhume da ake masa domin ya musanta ko ya amince da su. Wannan matsayi na alƙali bai yi wa lauyoyin Abdul Jabbaru daɗi ba, inda suka ce idan aka ci gaba da tafiya a haka to za su ɗaukaka ƙara. Da farko alƙalin ya gabatar da tambayoyi uku ga Sheikh Abdul Jabbaru, sai dai bai amsa ko ɗaya daga cikin tambayoyin ba. Tambaya ta farko ita ce, ranar 10 ga watan 8 a shekarar 2018, Abdul Jabbaru a unguwar Sani Mai Nagge, a karatunka na Jauful Fura, inda ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙage na cewa hadisi na 1365 da na 1358 na Sahihin Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam fyaɗe ya yi wa Nana Aisha, wanda hakan ya saɓawa kundin shari'a na 382, wato a shari'ar Musulunci ta 2000. Sai dai Abdul Jabbaru bai amsa wannan tambaya ba, dalilin da ya sa kotu ta tambaye shi wannan wane yare yake ji, amma nan ma bai ce uffan ba. Kotu ta ci gaba da yi masa tambayoyi har sau uku, amma ba ta samu amsa ko ɗaya ba daga bakin Abdul Jabbaru. Tuhuma ta biyu, ranar 10 ga watan 8 2018, a karatunka na Jauful Fara, ka yi amfani da kalaman ɓatanci inda ka yi wa Annabi ƙage kan aurensa da Ummu Safiya. Ka ce Sahihin Muslim ya ce Annabi ya ƙwace wa wani mutum matarsa. Wanda hakan cin zarafi ne, laifi ne da ya saɓawa sashe na 382. An sake tambayar wannan malamin, wato Abdul Jabbaru, ko ya fahimci abin da ake tuhumarsa da shi. Bayan an sake tuntuɓarsa ko ya fahimci abin da ake Tuhumarsa da shi ya cewa ya aikata, amma kuma Abdul Jabbaru ya yi shiru, bai ce komai ba. Alƙali ya sake tambayar, shin ka yarda da aikata laifi ko baka yarda ba? Abdul Jabbaru ya yi shiru, bai ce komai ba. Tuhume-tuhume guda uku. A ranar 10 ga watan 8 ta shekarar 2019, a darasinka na 93, ka yi amfani da kalaman ɓatanci cewa dole Manzon Allah ya yi wa matarsa Safiya ya aure ta, wanda babu wannan hadisi, kai ne ka ƙirƙire shi, kuma hakan ya saɓawa sashe na 282 na kundin tsarin shari'ar Musulunci na Kano na 2000. Kan wannan tambayar Abdul Jabbaru ya yi gum da bakinsa, ba abin da ya ce. Tuhuma ta huɗu, a darasinka na 90 da na 98 na karatunka na Joyful Fara, ka ƙaga wa Annabi laifin zina, inda ka ce wata mata ta nemi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya biya mata buƙatar ta, kuma ka ce ya yi hakan. Wannan ya saɓa wa sashe na 382 na kundin hukunta laifukan na shari'ar Musulunci na 2000 ta jihar Kano. Alƙali Sarki Yola ya sake tambayar Abdul Jabbaru kamar farko, amma ya yi shiru, bai ce komai ba. Alƙali Sarki Yola ya ɗage sauraron shari'ar bayan gabatar da waɗannan tuhume-tuhume ba tare da samun amsa daga bakin wanda ake zargi ba, sai dai ya bayar da umarnin bincikar lafiyar Sheikh Abdul Jabbaru saboda rashin amsawa kotu tambayoyi da ta yi masa, tare da wata takarda zuwa ga likitan kunne da kuma a asibitin ƙwararru ta Murtala domin yin gwajin. Daga nan alƙali ya ɗage zaman shari'ar zuwa mako na biyu. Za a dawo kotu a ranar 16 ga watan Satumba 2021 domin ci gaba da shari'ar. Ya kuma umarci a baiwa lauyoyin wanda ake ƙarar kwafin shari'ar domin ɗaukaka ƙara da suke buƙata. Kotu ta umarci a je a duba lafiyar ƙwaƙwalwar Sheikh Abdul Jabbaru. Kotu ta kuma ɗage zamanta zuwa ranar 16 ga watan Satumba 2021. To mai sauraro, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan labari da muka ɗauki muku, wato wanda ya shafi shari'ar da ake ta wannan malamin addinin nan, wato Abdul Jabbaru Rabi'u Kabara, Nasiru Kabara. Duka duka nan muka kawo ƙarshe, ka danna mana alamar subscribe sannan ka taɓa.